Assalamu alaikum, barka da zuwa wannan tasha tamu ta Bahar Nur TV. Idan kai baƙo ne a wannan tasha tamu, sai ka daure kai mana subscribe, sannan ka daure kai mana liking. Mun gode. Wannan cikakkiyar hira ce tsakanin Ahmad Ali Ƙofar Na'isa, mijin aljana da mutum. A yi saurare lafiya.
Zauna da su an yi sulhu. Ita matar ɗan adam yau Litinin zuwa ranar Juma'a shine lokutanta. Ita kuma mata aljana daga Juma'a abin da ya kai Lahadi wayewar Litinin shine lokutanta. Kowanne da lokacinsa. Ita girkin aljana na san irin kayan da take so na kawo mata. Ita kuma ɓangaren ɗan adam na san wanda take so.
Wannan Malam Ahmad Ali Ƙofar Na'isa kenan, mutumin da ya auri aljana ya kuma haɗa su zaman kishi da ɗan adam, yake ba mu labarin haɗuwarsa da aljana.
Sanadin mu'amalata da aljana a nan Ƙofar Na'isa, lokon makera hauren motoci, mahaifiyata ta je ɗiban ruwa, ni ina bayanta a matsayin ɗa ƙarami, shine na ƙwace na faɗa rijiya. To da na faɗa rijiyar, maimakon a samo ni ba a same ni ba, shine aljana ta ɗauke ni ta yi reno na a Bahar al-Aswad na kogin Nil da ike Misira. To bayan an raine ni da shekara 6, aljana ta dawo da mahaifiyata a Ƙofar Na'isa. To kuma na yi karance karancen da zan yi, to ita kuma tana da yarta, shine ta ɗauko ta ta bani na aure ta, sunan yar Ummu Sibiyan. To muna tare da ita a halin yanzu, shekarar mu 9 da ita, mun haifi 'ya'ya guda huɗu. A cikin 'ya'yan nan mun samu su dukkaninsu Abdu Abdu muka sa, amma in su ɗaya Abdulganiyu, Abdullatifu, Abdulwahabu da kuma Abdulrahman.
Malam Ahmad ya ce ya yi karatun aufaƙo da magungunan gargajiya.
Na yi karatu a Maiduguri shekara 10, tafizul Qur'ani, na tafi Sokoto shekara 4, na karanta fiqihu, na tafi Egypt a ƙarƙashin Malam Abdul Fatah Tuhi Duhi Falak, na yi karatu a ƙarƙashin sa na harkar duba'u, harkar magunguna. Na dawo Jami'ar Bayero, na yi ilimi a ɓangaren department na Hausa language, na yi karatu akan tsibbu da dubbu, shine tsibbu bori, dubbu magunguna.
Na kuma zanta da matarsa ɗan adam, Fatima Ahmadu, wacce ta ce suna hira da aljana kuma ba sa kishi.
Bana jin tsoro. A zaman mu da ita, sai dai ranar kwananta ne bana wannan zuwa wurin inda yake. Za ta zo na ta zo mu a siffan ɗan adam. Mu zauna mu ta fira da ita har ma mu ɗan ɓata lokaci, sai ta ce za ta tafi.
Malam Ahmad ya kuma ce dalilin amaryarsa aljana ya yi yawon buɗe ido a sassan duniya da dama.
Ta sanadinta na san ƙasar Saudiya. Ta sanadinta akwai ƙasa a Beijing ana ce da ita China, to ta sanadinta na sani. Sannan ta sanadin wannan aljana akwai gurin da ruwa baya shiga ta sama ta ƙasa, to Allah ya sa mun je har ƙarƙashin wannan guri ana ce da ita Rabu mu da Angul. Na je aƙalla ma a ƙasar na yi hotuna na wannan guri duk na ɗaɗɗauko na taho da su. Kuma can akwai katanga Yajuju wa Majuju, ishi ma ta kai ni. Amma Saudiya ta mai da ni kamar abin nan, saboda muna sauka a Masfala, a Tafa'an, a Rasaifa, a Funkare, a Harta Yamal, a Shirka Kaki, a Kaki, a Hindawi, a Shahar Sittin. Muna sauka a Madina kamar Darul Tauhid, muna sauka a Bakiya, dukkanin wannan gurin inda take sauke ne. Kuma tafiyar gaba ɗaya da tashin mu daga nan Najeriya zuwa Saudiya ya yi tsayin gaske, minti 10. Za a buɗe, za a ce rufe idan ka, buɗe idan ka, shikenan an yi.
Masha Allah, to kamar yadda masu kallo suka ji tarihin malam a taƙaice, ko ba tambaya an san cewa malam kwararre ne a fannin magunguna.
Alhamdulillah.
Da fannin sanin halayyar aljanu.
Gaskiya ne.
Da farko za mu fara sanin wai menene bambancin aljani a duniya da kuma mutane.
Inda tambayar take, abinda tambayar take farko, me Allah ya haɗa ya cuɗanya ya halitta aljani? Wannan ita ce tambayar farko. To an halitta aljani da abubuwa guda biyar: darma, azurfa, wuta, ƙudura, kumfe kunu. Su suka tabbatar da aljani, aka ce kuntu jinnu. To wannan su ne abubuwan da aka halitta aljani. To kuma da aka halitta shi, Allah ya kasa su kaso huɗu. Akwai aljanu musulmi, akwai aljanu kafurai. A kafuran ma, kafuran sun kasu kaso biyu, musulmin sun kasu kaso biyu. A cikin musulmin akwai ruhanai, akwai jinin nasibina. A kafuran akwai jinin shaɗini, akwai jinin marid. To kaji yadda
To akwai wata alama da ake ganewa, misali idan aka jinni sun shafi mutum, mecece alama, wani alamomi ne?
Kamar ka je asibiti ne ka karɓi kati, akwai wani likita ana kiransa consultants, zai riƙa maka tambayoyi, ya kake ji, ya kake ji. To su ma ilimin aljani in ya shafi mutum suna ba da alamomi guda ɗai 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 har zuwa 12. Akwai guda shida zahiri, akwai shida baɗini. Shidan nan na zahiri shine wanda yake cewar mutum zai riƙa samun faɗuwar gaba, tsoro, fushi, gaddama, zai kasance kuma duk abin da ya kulla ya kiwa. In aure zai nema, sau nawa zai kasance ba zai yiwu ba. To wannan shine alama aljani ta zahiri. Alama aljani ta baɗi ne kuma shine za a samu mutum yana mafarkin kadangare, mafarkin kyanwa, mafarkin ruwa, mafarkin saduwa na jima'i, sai kuma mafarkin jirajirai, sai kuma mafarkin namun daji. To shi ma ɗaya daga cikin wannan an gani shine alamar aljani ya shafi mutum a baɗi ne sosai kuwa.
Na'am. To akwai wata wai da ake magana, misali a isu ɓangaren aljani, ana cewa akwai wata wai Ummu Sufiyan.
Aljana Ummu Sibiyan.
Akwai ta ko kuwa dai mutane ne suke?
Akwai aljana Ummu Sibiyan. Ita wannan aljana Ummu Sibiyan daga cikin tsofaffin aljanu tana ciki. Na farko dai ita ce wacce ta riƙe duniya aljanu kafin zuwan Annabi Adamu alaihi salam. Dan lokacin da Allah ya yi duniya, to ba mutane a ciki, aljanu ne. To mai jagorancin aljanun Ummu Sibiyan ce. Ummu Sibiyan kuma a lokacin da Allah ya kawo mulkin Annabi Suleiman, ya aika a ce ta zo, ta ce ba za ta zo ba. Aka sa mala'ika Jibril alaihi salam ya ɗauko ta, ikawo Annabi Suleimanu, i matsa ta, ice me dalilin da kika ce ba za ki zo guri na ba? Ta ce kai, Allah ya halitta ka da rahama, ni kuma ya halitta ni da azaba dan kan na cutar da kai. To shine yasa ba na son na zo gurinka dan kan na cutar da kai ko al'ummarka. Sai tambaye ta ce to kina da illoli? Ta ce ina da illoli. Me illaki? Ta ce ni nake haifar da gobara ba dalili, ni ce nake haifar da haɗari, ni nake haɗa faɗa tsakanin ƙasa da ƙasa, ni ce wacce nake sa ciwo iki warkewa. Duk jinjirin da za a haifa kafin ya zo zan sa hannuna in tare shi, in juya ta dai Umma Sibiyan ta juya bayan jinjirin ta da ki gadon bayansa, yaro ya ƙara, ta ɗauko ƙaramin aljani ta haɗa shi da shi, ta ce kurayi gaba ɗaya. Shi ne ma kaga likitocinmu na ɓangaren mu na lafiya, in ɗa bai kuka ba za a juya da ki tsakiya ba za ka je wannan kuka. To an samu ne daga Ummu Sibiyan. To wannan
Kenan aka yi wa mutum haka bata zo kansa ba kenan.
Ita bata zo ba. To kuma wannan yi masa shine ibada cewar yaron yana da lafiya, zai ci gaba da rayuwa.
To ai Wasu suna cewa duk mutumin duniya yana da irin na
Ai ba wasu bane, Rasulillahi ne aka tambaye shi. Aka ce ya Rasulillahi, dan adam, dukkanin dan adam yana da aljani? Ce ni kaina, shi kansa Rasulillahi ya ce na musuluntar da aljani na saboda ibada ta tasa ba zai cutar da ni ba. Sai su kuma suka sake mata tambaya, suka ce to ya Rasulullahi, ina ne wajen zaman aljanu? Ya ce duk gidan da ake la ilaha illallah, aljanu suna zama guri ɗaiɗai har guda tara. Aljani yana zama dokin ƙofa na ƙofa gida da za a shigo, aljani yana zama a banɗaki, aljani yana zama a gurin hura wuta, aljani yana zama gurin aje shara, aljani yana zama gurin da ake zuba ruwa ko rijiya. Sannan aljani yana zama dokin ƙofar da za a shiga ɗaki. A tsakar ɗakin aljani yana zama. Ice kai tafi ma aljani sai ya kwanta a shimfiɗar da za a yi auratayya. In ka ga an rabu da aljani sai za a yi auratayya, in ji Rasulullahi yana cewa Allahumma janibna shaitani wa janibna shaitani ma razaqana. To wannan shine rabuwa da su, amma wannan kala Rasulullahi ne.
Tambaya kusan ta na iya cewa biyun ƙarshe ko ukun ƙarshe.
To ina jin ka.
Duba da yanayin lokaci. Me yake jawo wa aljanu suke illata ɗan adam? Misali kamar za ga mutum sun make shi
Farko
Dai shi Alƙur'ani shi ya haɗa mu da aljanu. A cikin Suratul Rahmanu Qur'ani yana cewa ya mu'asharal jinni wal insi in ista'atumu an tanfuzu min naqadiris samawati fanfuzu la tanfuzu. Ya ku rundunar mutane da aljanu, in kun ga za ku shigo, ku zo, muna gayyatar ku. To kaga a haɗa muke, ba abin da ya raba mu. To kuma don Qur'ani ya tabbatar cewa kuma shi maganin gargajiya da aljanu a haɗa ke. Tunda misali Qur'ani ya yi bayanin aljanu, ya ce su aljanu da suka je gurin Rasulullahi, Abdullahi ya yi jagoranci, Abdullahi aljani fa, dan a fahimci Abdullahi ya yi jagorancin sa, ya ce da shi da manzo Allah wa inna minal muslimuna. Manzo Allah ya ce da su taharau rashada, kuna cikin shirya, za mu shiga aljanna da ku. Ita kuma Ummu Sibiyan ta yi jagorancin kafiran aljanu, ta ce da manzon Allah wa ammal qasiduna. To manzon Allah ya ce da su da ita lakanu li jahannama hadaba. To kaga Da Ƙur'ani da aljani da kuma ilimin maganin gargajiya duk gaba ɗaya a tafi ake, a haɗa ake, ba za a raba ba. Saboda duk gidan da ake la ilaha illallah akwai aljani, duk inda ɗan adam yake akwai aljani, duk kuma garin da ake akwai magungunan gargajiya. Ga ma Ƙur'ani na haɗa maganin gargajiya na Islamic medicine da maganin gargajiya na gargajiya. Sai Ƙur'ani ya ce wa tini wa zaituna. Tini ɓaure shine sassaƙen ɓaure kamar wannan, ka gan shi nan, wannan ɓaure ne. To tini kenan. Sai kuma wa zaituna shi kuma shine wannan kaje gurin masu habbata sauda za a ce baka zaitun da habbata sauda. To kaga a haɗe muke dai, Qur'ani bai raba mu ba. Allah ya sa an fahimce ni. To shine sai ka tsora tambayar ka.
To misali akwai irin aljanu da za ka gani sukan firgita mutane a gidajensu.
Na fahimta.
Ko ka ji ana kiran sunanka ko kuma ana bubbuga ƙofa sai ka tashi ka ga To wai me yake jawo wannan ne kuma me mafita?
Ba kowa.
Abin da yake ja abubuwa biyar ne. Duk wanda yake a gida yana ban ɗaki ana man magana yana ansawa kowa ya ce, to aljanu za su zo gida. Sannan gidan da ake kaɗe-kaɗe kamar a ce DJ, aljanu za su zo, su ma suna son kaɗe-kaɗe. Sannan gidan da mata suke tsaya tsakar gida su cire kayansu da kasu su yi zaman su da irin na mata na aure, su yi shafe-shafen mai a nan, to aljanu ko huciya za su yi suka hango su za su dira a gurin. An fahimta? Sannan kaga an samu uku kenan zuwa huɗu. Sannan shi aljani inda duk za a ci abinci in dai da nama a cikin abincin, to aljani shi ya zo ya tsuguna kamar da zaman su ne. Ka san me yasa? Ina jira ka tauna kashi ya gagare ka kayar, shi kuma a gurinsa ya zama abinci. Kada rasulullahi. Kaga dole ana tare. To sannan kuma akan samu wasu suna da sake wajen addu'a. To wannan ma su ne abubuwan da suke haifarwa. To ya kace kuma me mafita? Mafita abu uku. Na farko magungunan gargajiya, na biyu tsantseni da abin da aljanun ba sa so a daina yi, na uku kuma addu'a ta Alkur'ani. Ana addu'a aljani da Suratul Ikhlas, qul huwallahu, ana yi da addu'a nan ta wa man yattaqillaha zuwa qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. Sannan ana addu'a aljani da Ayatul Kursiyu. Ba fa ruqiya ba. Ita ruqiya tana tasowa ne daga Bakara, ayoyi 10 su kare da Fatiha, wannan ruqiya kenan. Nan kuma a ɓarin magani ka tambaye ni shine dalili. Dan magani daban, ruqiya daban. Ita ruqiya sakanin ce a gane da aljanin ko babu. Kamar aljani sai in maki mutum sai ake tunanin a ce mayu ne, ko kuma ka ji an ce makarai. To duk wannan kalma ta mace ta gargajiya. To da an zo an yi ruqiya za su yi magana. To amma kuma ni kaga a tafiyata ita riƙiyar ma ta zanto tana ƙasa da ni. Dalili, in kamar yadda kuka taho ɗin sai aka ce da mai larura aljani kuka zo, to kuna zuwa zai ce kar a kawo nan. Saboda ya san inda za a zo. To ai nan ce shal, eh, aka taho ai ya san nan ce shal kwata aljanan.
Ta Kano gaba
Ta Kano, ta Kano, ta Najeriya gaba ɗaya. Duk wani aljani da zai baro ƙasar su to nan gidan zai zo, ga masaukinsa can guda biyu. Ga ɗaya can baƙaƙen aljanu, ɗaya farare.
In sun zo
a nan za su sauka, nan ne kayan su yake. In ma wani suka maki nan zan nemo su in tambaye su me kaza a nan suke.
Suna wa malam sallama kenan in sun zo.
Ni kaga wani abu na da zan daɗa ɗora ka. Ni mahaɗata da aljanu guda uku ne. Ina ƙarami mahaifiyata ta zo ɗiban ruwa a unguwar Ƙofar Na Isa, ta faɗa rijiya aka samo ta, amma ni ba a saman ba.
Tare kuka faɗa?
Ina bayanta. A matsayin goyo. To da aka faɗa ita aka samu ba a samun ba. Aljana ce ta tare ni ta tafi da ni Bahar Aswad inda aka halakar da Fir'auna a Misra. A nan na rayu shekara 6.
Ana ta neman ka ba?
An neme ni an rasa, ina gurin aljanu. Aljana ce za ta bar nono abinci da shi na rayu. To kaga ni da na zauna zaman shekara 6 wani aljani ne bai sani ba. An fahimta?
Haka.
To bayan nan kuma da na balaga na kai shekara 10, na kai shekara 25, sarkin aljanu Suleiman ya ɗauko yarsa mai suna Ummu Siben ya bani na aura. Ita Ummu Siben muna shekara 9 yanzu muna da ƴaƴan.
Sannan ya dawo da kai nan
Eh, na dawo nan garin ma na yi aure ma ba na yi karatu. Sarkin aljanu Suleiman ya bani yarsa na aura. Ƴan nan tasa yanzu muna da ƴaƴa na aljanu ni da ita guda huɗu. To ya kwa za a yi ni ban zama rabi na aljani rabi na mutum ba?
To ya ake da mata kuma na gida?
Matar gida ta san aljana, aljana ta san matar gida.
Ta yadda a haka aka yi
To ai aljana ta riga matar gida. Ka ko dole ne zaka gabatar da kanka ka ce to ni ina son aure ki amma ina da aljana. To shine aka zauna muraran muraran, matar gida tana ganin aljana, aljana tana ganin matar gida. Shi ya subhanallah, alhamdulillah dai ai ni an gona tsakiya, kana fahimta ta? Shine aljana ta ce to ke tun da yarinya ce, ka san su babba a gurin su wanda ya tsallake shekara 50.
Kamar ya?
Shine ba baligi ba, kamar budurwa wacce ta fara irgen dangi ta aljana ai shekara 50 ne.
Wacce ta isa aure.
Ta fara.
Eh, ta aljana sai ta kai shekara 70 shine ta isa aure.
To.
To kaga ku misali ni nan na aure shekara 23, ai kaga a gurin ta yarinya ce. To shine sai ta bayani, sai take gaya mata, take cewa to kwana 3 ni ya ishe ni ki bar mun, amma a haɗe nake so ki bar mun su. Sai ta matar sai ta ce to da Juma'a da Asabar da Lahadi naki ne, na bar miki. Sai ta ce to ke kuma da Litinin da Talata da Laraba da Alhamis na bar miki. A haka suke.
Har yanzu?
Eh, yanzu yau a wace rana ake? Alhamis.
Yau Alhamis.
To ranar uwar gida ce, ba ranar aljana ba ce. Dan da ranar aljana ce, to nan dai duk abin da kake so za a yi, za a sata taimaka a halin wannan tafiyar. Allah ƙara daraja.
Ce inda a ce Lahadi muka zo.
Lahadi. Ko Asabar, to ranar ce.
Za a ba mu fura mu sha.
Ai an ta tsaya iya fura ma abin ya burge ka.
Na'am.
Sosai kuwa.
Duk da ana cikin yanayin azumi.
A'a.
Ana cewa ana zuwa.
To ko da ba za ta yi yanayin azumi ba, akwai abubuwan da za ta kana sha'awa. Sai aka ce an yanzu kamar ARTV aka ga kaji suka kawo mana ina tiriri. In ka zuba abinka a leda ba za ta fi da shi ba. A Namadi da izo ɗauka lawan Namadi Pyramid, shi kuma da izo ai kaga nama ne aka kashi a soye, shi ma ina tiriri.
Tabbas.
Namadi yana ci yana ci, wannan wani irin nama ne? Ya ce na rago ne. Ce a sai shi ba zai ci gaba da shi ba, sai da ya duba ya ga gashin ragon ya saki jiki. Kuma duk a nan gidan aka yi. Ka gani?
Ya ci girkin uwar gida.
Ya ci girkin uwar gida aljana.
Kuma ku za mu dawo.
Ai an sha Allah ba matsala.
To kawai Zan ba iya cewa tambaya ta ƙarshe.
Sai a dora.
Wai a taƙaice menene ilimin shi alƙalima ne? Me ma alƙalima?
Yawa, alƙalima ilimi ne daga cikin littafin Alkur'ani. Wato wani abun mamaki, wata daraja da Allah ya wa Alkur'ani, duk ilimin da zaka tambaya sai ka ji daga cikinsa ya fito. Kamar misali, Qur'ani yana cewa wasama izatul buruj, Allah yana rantsuwa da taurari masu lissafa shekara. To ba za ka ilimin wannan lissafa ba sai ka koya ta hanyar alƙalama. Shine masu turanci suka canja su, suka yi translation ɗinsa, ake cewa winter sau, summer sau, spring sau, rina. Lokuta guda huɗu: zafi, sanyi, bazara, kaka, wanda suke a haɗa gaba ɗaya sai baka kwana 360. To wannan shine ilimin alƙalma. To yayin kuma shi ilimin alƙalma sai aka zo aka raba shi sai da ya kasu kaso biyar. Akwai alƙalma, kaga ɗaya kenan, akwai hisabi, akwai aufaku, akwai ɗuba'u, sannan akwai ramli. Ramli shine na ƙarshe. Abinda ake nufi da ramli, ka je ka samu malami ka aje ma naira 20, ya dan zuzzuba ya ce ya gano maka matar ka fara ce, za ka aure ta. Shine muke cewa duba. To wannan shine maza Allah ya ce ka je guri mai baka da ibada kwana 40, haka Annabi Muhammad ya ce. Amma wancan dukkanin makarantun nan, hatta a nan jami'a da na je na yi karatu na akan dubbu da tsubbu. To dubbu kuwa shine ɓangaren afaku, a kansa ne gudunmuwa masu afaku. In ka karanta a nan za ka gani, ka gashi ga hinan dai a jami'a. To ga ko da muni ne jami'a ba za ta ba da ne ba. To shine magana, sai a dora a ƙaramin kallon. Allah ya ƙara.
Menene ilimin halittar duniya a cikin kwana Shida.
shida? Shi ma ina daga cikin ilimin hisabin.
Ilimin ita ce Kusan tambaya ta ƙarshe.
To ilimin halittar duniya a cikin kwana 6, ai wannan abin shine duniyar. Qur'ani na cewa huwa allazi khalaqa samawati wal ardi fi sittati ayyamin thumma stawa alal arshi. Allah ya kirkira halittar duniya a cikin kwana 6. Farko wace ya fara yi, ya halitta Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar. A ba Asabar a ciki. Asabar sai ya ce kullu nafsin za'iqatul mauti. To kuma me ya halitta? Ranar Lahadi ya halitta mulki, ranar Litinin ya halitta dukiya, ranar Talata ya halitta bacin rai, ranar Laraba ya halitta ilimi, ranar Alhamis ya halitta soyayya, ranar Juma'a Yawa, ranar Juma'a kuma sai ya halitta auratayya.
Yasa Talata ake cewa ɗali.
Asabar kuma sai aka ce kullu nafsin za'iqatul mauti. Muna da masu magani masu kyau, amma Yawa, amma akwai waɗanda suke su maganin kuɗi suke nema, su buƙatarsa su warke, ka ba su kuɗi su cika aljihunsu.
A matsayin ku na shugabanni.
Yanzu dai kun zo kun ga inda nake, ya kamata inda suna na ya ɗaga a ce na huce nan. To amma ni a sani na tun yana gwamna nake ba da magani, yau shekara ta 41 ina ba da magani. Dan ba zan manta ba, ran Larabar da muka je rantsar da Rimu muka dawo aka yi duhu. Duk wanda ije wannan rantsuwa ya san da wannan. To yau shekara 41 da wannan duhu a cikin 1970, 1979. To tun da kanan nake ba da magani, amma har yanzu ni a sani na ban taɓa mallaka kuɗin magani naira 100,000 a hannuna ba. Ni dai a bani ita a dunkula ce ta magani ce, ban taɓa ba, kuma ban taɓa sa rayina sai na mallake ta ba. Dalili na guda ɗaya ne, ni maganin na ɗauke shi taimako. Mutum ne ba da lafiya, ka taimake shi, kai kuma sakamakon ka Allah. To wannan shi nake kira ga masu sayan magani, a riƙa duba masu magani na gari. A kar ka ji kira a rediyo ka tafi ka je ka sha da na sani. Maganin gargajiya a cikinsa ake haifar da ciwon hanta, a cikinsa ciwon koda yake fita, a cikinsa ciwon Ɓangaren wannan zuciya take fita. Saboda shi ɗaci ba magani ba ne. Maganin gargajiya yana da alamarsa guda biyar: salam, bauri, tsami-tsami, kanwa-kanwa, ruwa-ruwa. To su ne alaman magani.